Wata sabuwa farrakar su ta ‘yan uwa ta cikin ruwa, albasa ta yi kokuwa. Komai dare ka jiyo ihun ɗan kabare ya kan gari.
Kin ji na gaya miki. Daga yau sai yau. Ko ƙofar gidan nan ba za ki ƙara fita ba. Balanta ne in sake ganin wannan shegantaka.
Haba Alhaji, me kake faɗa haka ne?
Please shut up. Zan kama ki in kulle ki a cikin ɗaki. In ya so ko kin ki ko kin so, daga nan har ya zuwa ranar da za a ɗaura miki aure da shi wanda kike cewa ba kya so din. Ba jebi ne ba kya so ba? To da shi za a ɗaura miki aure. Sai dai ki haɗe zuciya ki mutu.
Dama ai kai duk abin da yake faruwa kai take gaya ma, sai a haɗa baki da kai.
Kar ka kuskura ka sani a maganar nan, babu ruwana, me na sani? Me na sani?
Saboda haka daga yau ko ma ku riƙe na gaya muku. Ko da ba na gidan nan, idan kuka ga motsinta ta fito, ku ɗauki matakin da ya dace a kanta cewa ta ce.
Ni fa Alhaji, duk abin da ka ce a kansa zan zauna Alhaji. Yanzu a yi ruwan sama turiri raɓa dan shi in je in rungumi taransifoma Alhaji, in ka sa ni zan iya aikatawa dan na faranta maka rai.
To wannan shine amana, kuma ka riƙe hakan.
An gama.
Tashi wuce, tashi wuce. Tashi! Waje.
Duk abin da ake
Hajiya, kina ji na, kin san Allah ne da ni.
Shashashe kawai. Daga kuma ba ni da me zan ji ne? Da shashin ku zan ji ko da abin da ya shafi yata zan abin da ya yata zan ji. Wawaye kawai ba san abin da ya kamata su yi.
Hajiya, yanzu haka zami da ke kika maran sai da na ga wani abu ya getta min yadda ka san walƙiya.
Ali, yi a hankali da ka ƙara hutawa Ali. Ka bari ka ɗan samu ƙwarin jiki mana. Sannu.
Yawa.
Sannu Ali. Ka yi haƙuri. Ka bari ka ɗan samu ƙwarin jiki.
Na samu sauƙi. Ya kamata in je gida.
A'a, ka bari tukunna ka samu nutsuwa. Kuma dai wannan lokacin shine za ka samu Jamila a hannunka. Kar ka damu.
Zan taimake ka mutuƙa a wannan al'amur.
Na gode cewa. Amma dai yana da kyau zan je gida.
Ba matsala Ali. Ya hankali.
Liƙa munafunci ne.
Yes. Barka ne.
Ah.
Barka ne. Ba dai gurin mutum ne ka zo.
Eh
wallahi ka san dai abin da yake faruwa, Alhaji ya kulle ta, babu wanda ya isa komai sai dai mu kai mata abinci kaɗai, kuma idan sai yana kan mu fito.
Eh daman ban ce sai na ganta ba. Wannan saƙon nake son ya ishe ta.
Saƙo?
Eh wannan naka ne.
Oh, to.
Eh da Allah wannan takardar a bata.
A bata wannan?
Eh.
Kamar yaji kayi da me? Ai mun yi listin a iya wannan ɓangare ne, baka da matsala.
Yawa.
Ba matsala, za a bata, ba matsala. Allah ya kiyaye. Yawa, sai an jima.
Sabuwa firgici da yayi kama da na damuwa, tunawa da na mantuwa.
Tallafa mata, ki agaza mata.
Balawai, na Alhaji ma za ka tashi mota yanzu mu kai ta asibiti. Tashi mota.
Sarkin gida!
Ta sabuwa farrakar su ta ‘yan uwa.
Ɗagota, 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 ɗagota.
Cikin ruwa.
Albasa ta yi kokuwa. Komai dare ka jiyo
Na ga kin zo kin wuce ba kuma tare da an bincike ki ba.
Kike son gani?
Ni dama kin san magana. Cika mutum. Sai na samu na cika ki.
An kawo. A'a. Sarki Allah. Me ya faru haka nan har asibiti?
Salima, lafiya ta ƙalau, babu abin da ya same ni. Kuma dan Allah wani taimako nake son ki min, na san ke kaɗai zaki iya mishi.
To wani irin taimako kike son na miki? Ni kuma na miki alƙawari in Allah ya yarda ko ma me kike so ni zan miki a rayuwa.
Idan ku kika min wannan, kika min komai, Salima.
Ali daman sako aka bani. Ina son ka yi ƙoƙari ka yi hakan, kar ka ji tsoro, saboda na tabbatar idan ka yi hakan za ka taimaka ma rayuka da dama. Kuma ta ce wai na nuna maka wannan zoben, idan ka gani za ka yarda da kalamaina.
Okay. I will do as she said.
Na gode Salima, na gode Allah saka da alheri, ba zan taɓa manta da wannan taimakon da kika min ba.
Kar ki damu wallahi, ai yi wa kai ne. Yanzu dai bara na baku kuɗin da za ku yi amfani da shi, in ya so ko da kun je ya ƙare sai ku kira ni. Gashi. Dan Allah in kun samu matsala ku kira ni sai na tura muku.
Insha Allah Salima.
To shikenan, Allah ya kiyaye safe. Allah ya tsare hanya.
To, Alhaji, gaskiya dai har yanzu babu labarinta. Amma na so ka kwantar da hankalinka domin mun ƙara yawan jami'an tsaronmu. Kuma na tabbatar da cewa insha Allah za su ƙara ƙaimi wajen binciken ina take. Da haka ina mai tabbatar maka da cewa da yardar Allah za a ganta. Da haka kwantar da hankalinka.
Allah ya sa.
Amin.
‘Yata ce na damu da ita fiye da inda baka zato. Ina tabbatar maka da cewar rashin ganin Jamila yana nufin rashin kwanciyar hankalin wasu rayuka da dama.
Tabbas haka yake. Amma insha Allah za a ganta. Kwantar da hankalinka.
Aliyu, Aliyu, na sani ‘yata tana wurinka. Yes. Thank you.
Firgici da na ɗimuwa yayi kama da na damuwa, tunawa da na mantuwa. Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa.
Eh, sai a ɗan ƙara rarrashinsa. Eh, to shikenan. Na gode.
Wanda ka tura gidan sa Ali ya dawo.
To, menene result?
Ya ce a faɗa maka da mahaifin Ali da ɗan uwansa sun yi tafiya, sai zuwa jibi za su dawo.
Okay. To ba komai. It's alright. It's okay.
Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa.
Ki haƙuri. Na ɗauko ki na kawo ki wata rayuwa da baki saba da ita ba ko?
Kar ka damu Ali, idan dai ina tare da kai, ba ni da wani nadama.
Ba zan bar ki ba Jamila. Na tabbata za mu yi aure.
Za mu yi aure, za kuma mu rayu cikin aminci. Muna tabbata za mu samu zuri'a ta kai. Na yarda da kai, ba ni nadama, ba na fargaban bin duk inda ya samu.
Alhamdulillah, na ji daɗin haka.
To amma yanzu matsalar idan muka yi aure na san za mu rayu cikin aminci, to amma menene?
Watan Aliyu, ina ganin lokaci yayi da zaka iya sanar da wannan yarinya wannan al'amari.
Amma babu, kana ganin za ta iya fahimta ta yanzu ko?
Me zai hana ta fahimce ka? Ai yanzu ne lokacin da za ta fahimce ka, ba don komai ba sana saboda tana cikin shauƙi da mararin sanka da ƙaunarka. Kuma bayyana matan shi zai jawo ta bujiro waccan kalmar ta ƙiyayya a gare ka.
Shikenan baba. Zan sanar da ita. Amma sai gobe idan na da abin ne, saboda kada yanzu in je in mata magana bacci ya gaba.
Wannan haka ne, kai ma ka yi tunani a nan. Amma dai ya dace ka yi haka. Allah ya kai ka lafiya ya da kai lafiya.
Ba damuwa, insha Allah gobe zan sanar da ita.
Masha Allah.
Waye kai? Za ka shigo min gida ba sallama. Wane ne kai?
Ina ɗanka da ya sace min ƴata?
Ni ban san ƴarka ba, ballantana kuma ɗana ya san ƴarka.
Kai tsoho, na san za a rina, amma ka sani na tanaji hukunci gare ka da dukkanin wani ahalinka, ba ma kai ba.
Kai dattijan banza, kar kai ƙoƙarin gaya mahaifina bakar magana, zan ɗau mummunan mataki a kanka.
Faruku! Faruku! Faruku!
Wannan kaɗan ne daga cikin irin tanajin da ne wa ɗanka, kuma ina so ya zama tukwici, ma'ana goron shaida wa ɗanka cewar ba banza ta taka gidan nan ba. Dr. Hamza Abubakar ne.
Banza talaka.
Ni ne Balaraba Horar, ƙanin Jimman Sama.
Ba ban gane abin da ke. Ali, lokaci yayi da za ka bani haɗin kai.
Na tsani Ali, ba na son na ƙara ganin fuskarsa har abada.
Jamila, har yanzu kina son Ali kenan?
Sani na wannan ba abin da so ba ne, ko ba